Yadda za ka gyara katin zaɓenka, wato voters card, da kanka. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan channel mai albarka na Hikima TV. Idan wannan shine zuwanka na farko, ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa. Kada ku manta ku yi mana like na wannan bidiyo, mun gode. Kamar yadda kuka ji na faɗa, yadda za ku gyara katin zaɓenku, wato voters card, da kanku cikin sauƙi ta hanyar amfani da wayarku. To, kamar yadda aka saba, link ɗin da yana ƙasan wannan bidiyo, wato description, wanda da kun danna zai kawo ku wannan shafi da kuke gani. To, ya kawo ku nan, sai ku yi ƙasa. A nan za ku ga bayani game da shi katin zaɓen da kuma yanda za ku yi. To, shi dai wannan yin katin zaɓe, hukumar samar da katin zaɓe ce ta ƙasa, wato INEC, ta fitar da sabuwar hanya, ko in ce hanyar da za ka mallaki katin zaɓe, ko ka yi gyara ko ka yi sabo, ko kuma ka gyara wasu abubuwan da suke kansa cikin sauƙi ta hanyar amfani da wayarka. Wanda tun a baya dai kuma na kawo bidiyo akan yadda za ku yi wannan. Na san alhamdulillah mutane da dama sun riga da sun gyara, wasu kuma sun yi sabo. To, a yanzu haka dai sun ba da hanyar da za a gyara, sai dai kuma sun rufe sabuwar hanyar da za a yi, kasancewar an daɗe ana yi, kuma daga bisani suka sa lokaci ranar 30 ga watan 5 suka sa za a rufe sabuwar rijista. A yanzu haka sai dai kawai iya gyara za ka iya yi, misali kamar gyaran location ɗin da kake zaɓe, ko kuma gyaran date of birth, ko gyaran suna, ko kuma wani gyara, ko ka yi updating ɗinsa. To, wannan damammakin su ne kaɗai suka bari wanda za a yi. Saboda haka na san akwai waɗanda suka samu matsala wajen sanya wani abin na jikin information ɗinsu na katin zaɓen ba daidai ba. Saboda haka wannan damar tasu ce. Amma idan sabuwar rajista ne, an riga da an rufe ga waɗanda ba su yi ba, sai dai ko su ɗan jira kaɗan, nan da wani lokaci mai bi za su iya dawo da shi. Amma a yanzu haka gyara ne. Saboda haka da kun danna link da yake ƙasan bidiyon description, zai kawo ku wannan shafi da kuke gani. To, a nan za ku karanta ɗan ƙarin bayani game da shi wannan yin katin zaɓe. Sannan kuma daga ƙasa nan kenan za ku ga abubuwan da za ku iya yi. Shine na farko akwai review, akwai transfer, sannan akwai information update, akwai kuma collect your PVC, sannan akwai lost or damaged PVC. So waɗannan su ne abubuwan da za ku iya yi a wannan link ɗin da suka ba da wanda za ku iya gyara. Na farko shine review. Review shine idan kun yi rijista kuma har yanzu ba ku sake nazarin bayananku ba ta hanyar samar da hoto da sauransu. Ga shi dai rubutun cikin Hausa ne, saboda bidiyon kada ya tsayi, kowanne za ku karanta shi ku ga abin da yake nufi. Transfer, collect your PVC da dai sauransu, duk gashi nan. To, daga nan bayan kun karanta, sai ku shiga nan inda aka rubuta "danna link ɗin da ke ƙasa domin shiga domin gyarawa". Nan inda aka rubuta "shigo nan domin gyarawa", nan kawai za ku danna. Da kun danna, za ku ɗan jira shi kaɗan. Daga nan za ku ga shafin ya buɗe ya kawo ku wannan shafi. To, kada ku damu. A nan ma sai ku yi ƙasa, za ku ga na rubuta domin gyarawan, sai ku danna link ɗin da yake ƙasa. To, idan kuka yi ƙasa, ba nan ba kenan, nan ga inda aka rubuta link ɗin. Sannan kuma idan kuka yi can ƙasa ma, a nan ma dai ga dai link ɗin. Saboda haka waɗannan abubuwa, kamar yadda na faɗa baya, su ne abubuwan da za a iya gyarawa. Kamar misali review, transfer, information update, gashi nan collect waye, duk gasu nan dai, sai ku yi. To, daga nan sai kawai ku danna nan inda aka rubuta danna link ɗin. To, da kun danna kamar haka, za ku ɗan jira shi kaɗan shi ma. Daga nan za ku ga ya buɗe ya kai ku cikin shafin inda za ku yi gyara. Idan sabon shigowa ne, za ta iya yiwuwa ya nuna ma start register ko kuma get start, sai ka danna wajen. Idan kuma bai nuna ba, ya nuna ma nan, to normal ne. Idan kuma get start ɗin ya nuna ma, to daga nan sai ya baka daman ka yi sign up da Gmail ɗinka ko number wayarka, sai ka sa. Daga nan za ka ga ya buɗo maka nan wurin. To, za ku ga abubuwa kamar guda biyar haka a nan ko shida. Wanda na farko shine start register, wato register new voter registration. So nan ko da kun danna ba zai ba, kasancewar an riga da an rufe sabuwar register kenan. Na gaya muku dama an rufe ranar 30 ga wata. Kun ga kenan ko kun danna ba zai ba, sai dai ku shiga review idan misali review za ka yi, kamar yadda na yi bayanin review a rubuce a baya. Idan kuma transfer ne shi ma, to gashi nan. Idan misali information update ne shi ma gashi. Idan kuma collect your PVC ne, nan ma haka haka. Idan kuma wannan damage ne shi ma gashi nan. To, kowanne wanda kake so ka yi a cikin su, sai kawai ka danna ƙasansa. Misali idan wannan ne, kawai za ka danna request review, kowanne dai request review ne a ƙasansa. Misali kana so ka yi transfer ne, to za ka danna nan request review kamar haka. Daga nan za ka jira, za ka ga ya buɗe. To, a nan zai baka inda ka yi select na state ɗinka, ka sa surname ɗinka, first name, date of birth da sauransu, komai da komai dai ka shiga. Bayan ka gama, sai ka danna nan da aka rubuta search record. To, daga nan za ta yi searching, sai ta bayyana maka bayananka kamar yadda yake jikin katin naka. Misali idan transfer ne, tunda kun ga transfer na shiga. So daga nan sai ya baka damar da zaka cike wasu sauran abubuwan. Daga ƙarshe kuma dai bayan ka yi submitting, za su baka shaidar yin rijistar. To, wannan shaida ita ce wacce za ka je ka ofishin Samar da katin zaɓe, wato INEC na garinku ko na jihar ku, sai ka je ka sai kai musu wannan. Daga nan za su karɓa su yi maka thumbprint, wanda daga nan sai kuma su ƙarasa maka sauran gyare-gyaren. Daga nan sai bayanin karɓan katin naka. Idan transfer ne, sai su ma transfer, ko mene ne ma dai sai su ma. To yanda abin yake shine, bayan ka kammala rijistar dai za ka je INEC, dole sai ka je INEC ɗin, kamar yanda waɗanda suka yi a farko sun riga da sun san wannan. Amma dai nan in ragewa ne kuma rage aiki ne, sannan kuma su ne suka ba da damar yin hakan. Idan ka yi da ka je INEC da wannan shaidar da ka yi, wanda a ƙarshe idan kai za ka iya screenshot ɗinta ko kwafi wasu lambobi, sai ka je da an tafa wannan a can, to a nan zai bayyana komai naka, su ƙarasa maka sauran gyare-gyaren ka. To da fatan an fahimta, da fatan kuma an gane. Allah ya ba da sa'a, Allah ya sa mu dace. Kada a manta dai link ɗin yana ƙasan bidiyon nan, description. Na gode.